Ya ga wai an taso masa, ya ji tsoro, yana kan hanyar Allah, ya ji tsoro wata gwamnati ta taso maka, ka firgita, ka bar abin da Allah ya ce saboda gwamnati, ya ce ya hasara ka. Duk wannan daɗin ka rasa shi, ka rasa wannan ribar, ka rasa wannan sauƙin, ka rasa wannan ɗaukakar, ka rasa wannan yaddar da zaka samu da wajen Allah. Ya ce wa ya zillatal mutahayyibin, kuma ya ce ina wato ƙasƙancin wanda suka caɓe, ƙasƙancin wanda suka caɓe, wato sun caɓe, mutanen da suka zauna kawai suka ji tsoron waɗansu mutane saboda wani mutum kamar Allah, ko kamar mutumin da zai buɗe, kamar yadda matsala ke cewa ai jihadin da ya fi kowanne shine mai ya ce kalimatu haqqin amama sultanin ja'ir, faɗar gaskiya a gaban shugaba ja'iri. Shugaba ne ja'iri wanda yake wato ya saba wa Allah, bai san Allah ba, ka faɗa masa gaskiya ita ce babbar jihadi, saboda in ka gaya masa ba zai barka ba. Wannan tun Annabi Musa da Fir'auna, kuma ba kawai harshe ba ne. Annabi Musa ce masa aka yi wa qula lahu qawlan layyinan, ko cewa ka je ka gaya masa magana mai taushi, amma duk taushin maganar da suka yi masa ba ta hana Fir'auna ya ɗauki matakin da ya ɗauka akan Bani Isra'ila ba da kuma akan sa, saboda shi sultanin ja'ir haka yake. Yace hadha, in ji malam, wa qad jarrat sunnatullahi allati la tabdila laha, ce sunnar Allah subhanahu wata'ala, saboda in ka gaya masa ba zai barka ba. Wannan tun Annabi Musa da Fir'auna, kuma ba kawai harshe ba ne. Annabi Musa ce masa aka yi wa qula lahu qawlan layyinan, ko cewa ka je ka gaya masa magana mai taushi, amma duk taushin maganar da suka yi masa ba ta hana Fir'auna ya ɗauki matakin da ya ɗauka akan Bani Isra'ila ba da kuma akan sa, saboda shi sultanin ja'ir haka yake. Yace hadha, in ji malam, wa qad jarrat sunnatullahi allati la tabdila laha, ce sunnar Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ta gabata, sunnar da bata canzawa, anna man athara mardatal khalqi ala mardatihi, cewa dukkanin wanda ya fifita wato yaddar halitta akan yaddar Allah subhanahu wata'ala, wato ka zo abin da mutane suke so shi kai, ka san abin da kake yi, ka san ya saba wa Allah, ka san Allah bai ce ba, kamar shugaba misali gwamnati tana, Allah bai ce ba, kamar shugaba misali gwamnati tana abin da yake ba daidai ba, amma saboda ka samu yadda ka ce ai abin da suka yi daidai ne, ko kai shiru. Yace me sakamakon ka? Yace an yaskata alaihi man athara ridahu, wannan mutumin da ka je ka nemi yaddarsa ka saba wa Allah, shi Allah zai fara sawa ya tsane ka. Ko ba ku gani ba da yawa?
Sun abubuwa suna faruwa.
Za ka je kai munafunci, idan kai munafunci kana munafunci yana jin daɗi, bayan ka gama munafuncin ka gama masa abin da yake.